هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, وكل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da wannan safiya ta Talata, 11 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. In ba manta ba, darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 23 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 24, kuma wannan shine darasinmu na 10 a wannan shekara. Da haka za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki, idhhab ila fir'auna innahu tagha. Ya Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Ubangiji ya ce, idhhab ila fir'auna, to tafi zuwa ga fir'auna. Wannan umarni ne da ake wa Annabi Musa alaihi salam bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana da shi, ya kwantar masa da hankali, ya gaya masa inda yake a lokacin da ya je neman haske ko ya je neman garwashin wutar da zai ji matarsa za ta ji ɗumi a halin tafiya da suka samu kansu, kamar yadda tun a baya bayanai sun riga sun gabata. Wa hal ataka hadithu Musa iz ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa. To da haka dai a ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya maida Annabi Musa ya zama annabi. To shine sai ya bashi saƙo kuma zai maida shi manzo, ma'ana ɗan aike, kuma zai aike shi zuwa ga Fir'auna. Shine ma'anar izhab ila fir'auna innahu daga, tafi zuwa ga Fir'auna domin lallai shi Fir'auna yayi ɗagawa. Fir'auna shine sarkin Misra na wannan lokacin, wanda kalmar Fir'auna ba sunansa ne na yanka ba, sunan sarautar ne, title ne na sarautar. Mutanen Misra suna da sarakuna iri uku. Akwai sarakunan da ake ce da su Aza'iza, wanda guda ɗaya shine Aziz. An gane ko? Irin waɗannan sarakuna su ne wanda za mu ji a ƙissar Annabi Yusuf. Wa qala niswatun fil Madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. To sannan akwai wasu sarakunan su ma da suka mulki Misra, su kuma title ɗinsu ana ce da su Malik, Malik. To a cikin kissar Annabi Yusuf ma mun sake jin sunan Malik. Wa qala al-maliku tuni bihi astakhlisu li nafsi. To sai waɗansu malaman tafsiri suka ce da al-muluku da al-azaiza duk abu ɗaya ne. A wannan lokaci na Annabi Yusuf, sarki ana iya kiransa da suna Azizu Misr ko a ce da shi Maliku Misr. To amma bayan shuɗewar Annabi Yusuf da daɗewa daga baya kuma sai aka samu Annabi Musa. To a lokacin mulki ya canja, ya fita daga hannun muluk da kuma aza'iza, ya komo hannun fara'ina.
Da haka sarakunan da suke mulkan Misra a zamanin Annabi Musa su ba muluk ake ce da su ba, ba kuma aza'iza ake ce da su ba, ana ce da su fara'ina. Shi yasa a kissar Annabi Musa ba za ka taɓa jin an ce da Fir'auna Malik ba ko an ce da shi Azizu ba, sai dai a ce Fir'aun. Tare da cewa duk magana ɗaya ce, magana ake akan Misra da sarakunan Misra. To da haka wannan yasa malamai suka ce lokaci ya yi tsawo sai yasa aka samu canji na su har da sunan ma masu mulkin duk aka caccanja. Kamar mu ne nan a Najeriya, kaga da ana da prime minister, yanzu kuma an dawo president. Da haka in za ka ji tarihin Najeriya a baya can lokacin independence, sai dai ka ji ana cewa prime minister ya ce, prime minister ya ce, amma yanzu kuma sai dai ka ji an ce president ya ce. To haka nan a sarautar mu ta gargajiya za ka ga akwai masarautun da za ka ga sarakuna daban-daban suka mulke su ta fuskar ƙabila, lokaci sunayen yakan bambanta. Wasu sarakunan in sun zo mulki su ga sunan da ake kiransu, wasu kuma in su suke mulki su ga sunan da ake kiransu. To shi Fir'auna na zamanin Annabi Musa, kamar yadda muka faɗa, kalmar Fir'auna ɗin sunan mulkin ne. Kamar yadda a ƙasashenmu duk mai sarauta ana ce da shi sarki, kuma bayan kalmar sarki ai yana da me sunansa na yanka. Misali kaga sarki a Kano sunansa sarki, ma'ana sarauta kenan. Haka nan Zaria za a ce Sarkin Zazzau, amma kuma yana da suna. Idan ka je Adamawa kuma sai a ce Lamido, shine sunan sarautar sarki a can. Idan ka je Borno Maiduguri sai a ce Shehu, sunan sarauta kenan a can. Idan kuma ka je Sokoto sai a ce Sarkin Musulmi, sunan sarauta kenan a can. To wannan shine. To Fir'auna na zamanin Annabi Musa sunansa na gaskiya shine Al-Walid ibn Mus'ab. Wannan shine abin da malaman tarihi suka fi faɗa cewa wannan shine sunansa. To amma dai Fir'auna ɗin sarautarsa ce ko title ɗin sarautar ne. Kuma ba shi kaɗai aka yi ba, an yi fir'anoni da yawa, amma dai shi ya fi ƙaurin suna ne saboda shi ya zamani da Annabi Musa, shi ya gwagwarmaya da Annabi Musa. Amma Ƙur'ani ma ya nuna cewa fir'aunoni ba ɗaya ba ne, suna da yawa. A cikin suratul Fajr Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad, sai ce wa fir'auna dhil autad allazina dagaw fil bilad. Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin, baka ga yadda Ubangijinka ya da adawa ba, irama dhatil imad, aramramawa ma'abuta turaku ko ginshiƙai, allazina dagaw fil bilad wa Thamud allazina jabu sakhra bil wad allazina dagaw fil bilad, waɗanda suka yi ɗagawa a cikin garuruwa, wa Thamud allazina jabu sakhra bil wad, da samudawa waɗanda suke sarrafa kwazazzabo su mai da shi gida, wa fir'auna dhil autad, da fir'aunoni ma'abuta turaku, sai ce allazina dagaw fil bilad, waɗanda suka yi ɗagawa a garuruwa. Allazina dagaw ana nufin fara'ina, fir'aunoni. To kalmar allazina yana nufin da yawa, inda ɗaya ne sai a ce allazi. To haka nan ɗagau yana nufin da yawa, da ɗaya ne sai a ce ɗaga. To sannan garuruwan ma da fir'aunonin suka mulka da yawa ne, shi yasa sai aka ce fil bilad, a cikin garuruwa. To amma kun ga a nan da yake da ɗaya ake sai aka ce izhab ila fir'auna innahu ɗaga, su kuma can sai aka ce allazina suna da yawa. Amma dai kamar yadda na faɗa, wannan na zamanin Annabi Musa ya fi dukkanin sauran fir'aunonin kangara, ya fi su kafirci, domin shi ne ya yi da'awar shi Allah ne, shi ne ya yi da'awar ba wani Allah sai shi, shi ne ya yi da'awar in ma akwai wani Allahn to ƙarami ne, shi shi ne babba. To shi ne a wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Yayi shela yayi kuwa mutane suka taru sai ce ni ne babban Ubangijinku. A wata ayar ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ba wani Allah sai ni. A wata ayar ya ce alaysa li mulku misr. Ubangiji ya ce wa nada fir'aunu fi qaumihi, Fir'auna ya shela cikin mutanensa, qala ya qaumi alaysa li mulku misr, ya ce ya ku mutane na, ba ni ne mai mallakan Misra ba.
Suka ce haka ne. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wannan ruwan maliyan na Misra ba ƙarƙashin iko na yake ba, ni nake gudanar da shi. Afala tubsirun, ba kwa gani ne? Suka ce haka ne ranka ya daɗe. Yace am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin, ba kwa ganin nafi wannan, wal iyazu billah, wulakantaccen, wai yana nufin Annabi Musa, wala yakadu yubin, ko bayani baya iya. Dai Allah madaukakin sarki ya faɗi abubuwa da yawa da yayi na kafirci, wanda shine ya bambanta shi da sauran fir'aunoni, yayi sama da nasu. A wata ayar Allah madaukakin sarki ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Lallai fir'auna yayi ɗagawa a ban ƙasa, wa ja'ala ahlaha shi'an, ya rarraba kan mutanansa, yana fifita wasu akan wasu, yuzabbihu abna'ahum, yana kashe ‘'ya'yansu maza ta hanyar yankawa, wa'ana wanda baya so ɗin kenan, wa yastahayi nisa'ahum, waɗanda kuma sannan kuma yake barin ‘'ya'yansu mata su rayu. Sai Allah ce innahu kana minal mufsidin, lallai fir'auna ya kasance cikin mabarnatan bayi. Wa Hamana wa junudahuma kanu khati'in, lalle da fir'auna da Hamana wazirinsa da ma fadawansu da 'yan kabinet ɗinsu kanu khati'in, lalle sun tabbata masu aikata kuskure. To da haka wannan fir'aunan shine wanda Allah ya aiki Annabi Musa zuwa gare shi. Imam Ibn Kasir ya ce ai idhhab ila fir'auna maliki Misr, lalle ka tafi zuwa ga fir'auna sarkin Misra, allazi kharajta farran minhu, wanda kai ma ka fito ne kana guduwa daga sharrinsa, wa hariban, kana mai gudun ƙwatar rai. Fad'uhu ila ibadatillahi wahda, je ka kira shi zuwa ga bautar Allah shi kadai, la sharika lahu, wanda bai da abokin tarayya. Wa murhu, kuma ka umarce shi, falyuhsin ila bani Isra'il, ya kyautata wa talakawansa banu Isra'ilawa, wala yu'adhibuhum, kada ya ci gaba da azabtar da su ta hanyar yanka musu 'ya'ya maza. Fa innahu qad daga wa baga, haƙiƙa ya wuce gona da iri kuma yayi zalunci. Wa athara alhayata ad-dunya, kuma ya fifita rayuwar duniya. Wa nasiyar rabbal a'la, kuma ya manta da Ubangiji maɗaukaki Allah kenan. To shine ma'anar izhab ila fir'auna innahu daga. Qala, sai Annabi Musa ya ce da Allah, rabbi shrah li sadri, to ya Allah ka yalwata min kirjina. Me ake nufi da yalwata ƙirji? Shine ka bani haƙuri, ka bani juriya, domin na san waye fir'auna, mutum ne wanda yake azzalimi, macuci, maƙetaci, kuma mai girman kai. Ba zai yiwu ka gaya masa gaskiya ta farar ɗaya yabu ba. To ya Allah ka bani haƙuri, ka bani juriya. Tashi da haka a wajaje da dama. Allah ya ce faraja a Musa ila qaumi ghadabana asifa. Annabi Musa ya dawo zuwa ga mutanensa a fusace, fushin da ƙirzi ya rage mutum ya halaka kansa. Wani lokaci saboda fushi da Annabi Musa ya taɓa jifa da littafin Attaura daga hannunsa. Wa alqal alwaha, ya jefar da Attaura, ya rungumi ɗan uwansa Haruna ya shaƙe shi tare da Harunan yayan, ya jefar da Attaurar sannan ya shaƙe ɗan uwansa Haruna. To sannan kuma wani lokaci da ya fusata ya daki wani mutum sai da ya kisan kai. Fa wakazahu Musa faqada alaihi, qala hadha min amali rabbi innahu adu, qala rabbi, qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin, qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la. To waɗannan ɗabi'u duk da Qur'ani ya sifanta Annabi Musa da shi sun tabbatar da yana da fushi. To shi yasa yake roƙon haƙuri. Abinda wannan yake nunawa shine ɗan adam Allah yakan yi shi da wata halitta, amma ta hanyar roƙon Allah, Allah yana da fushi, to sai ka roƙi Allah ya mai da kai mai haƙuri, kamar yadda mutanen Ɗaluta suka roƙa, ƙalu rabbana afrigh alaina sabaran wa to sannan wani lokaci zaka ga mutum yana da mantuwa, to nan ma sai ka rinka addu'a, Allah zai iya canja maka ka daina wannan mantuwar.
Ma'ana dai abin da wannan yake nunawa, addu'a tana canja ɗabi'a ta ɗan adam ko da da ita aka halicce shi. To wannan shine. To sannan abin lura da Annabi Musa zai yi addu'a, ya yi tawassuli da ɗaya daga cikin sunayen Allah, shine na Rabbu, ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri har izuwa ƙarshe. To sai malamai suka ce lallai ana son idan mutum zai yi addu'a ko dai ya ce rabbana ko rabbi ko rabbi, to sannan ya faɗi addu'arsa. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce ma ba yadda za a yi ka yi addu'a kana rabbu rabbi, tana nufin nan take kusa kusa sai Allah ya biya buƙata. To wannan yana da matuƙar kyau, tawassuli da rububiyya wannan abu ne wanda yake mai matuƙar ma'ana, ya zo a cikin addu'o'in Qur'ani da yawa. To haka nan ya zo a cikin addu'o'i na sunna wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi kuma ya koyar da al'ummarsa su rinka yi a wajaje da dama. To da haka dai Annabi Musa ya ce rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji ka yalwata mun kirjina, ma'ana ka bani faɗin ƙirji. Faɗin ƙirji ana nufin haƙuri, ba wai ya zama ƙirjin ka faskame mai ba haka, a'a, wata alkunya ce, ana nufin haƙuri. Shine zaka ji ana cewa wane yana da yalwar ƙirji, ma'ana kan ka ƙure shi zaka daɗe, kan ka ga fushinsa zaka daɗe. Al-Imam Ibn Kasir ya ce hadha su'alun min Musa alaihi salamu li rabbih, wannan tambaya ce ko roƙo ne na Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya ga ubangijinsa, an yashraha lahu sadarahu fi ma ba'athahu bihi, ya yalwata masa kirjinsa cikin abin da ya aike shi da shi na manzanci, domin wa'azi ga mutane baya yiwa in baka da haƙuri. Fa innahu qad amarahu bi amrin azim, domin Allah ya umarce shi da gagarumin al'amari babba shine wa'azi. To sannan wa khatabin jasimin, Ubangiji ya umarce shi da babbar hidima. Ba'athahu ila a'zami malikin ala wajhi al-ardi idzaka, Allah ya tura shi zuwa ga sarkin da yafi kowane sarki ji, kuma shi yafi kowane sarki ji da isa. Wa ashadduhum kufran, kuma yafi tsananin kafirci. Wa aktharuhum junudan, kuma yafi ƙarfin soja. Wa amaruhum mulkan, kuma yafi girman masarauta. Wa adagahum, kuma yafi su dagawa. Wa ablaguhum tamarrudan, kuma yafi su taurarewa. Balaga min amrihi an idda'a annahu la ya'rifu Allah, saboda girman kan Fir'auna sai da ya ce shi bai san Allah ba. Wala ya'lamu li ri'ayahu ilahan ghayrahu, kuma bai san talakawansa suna da wani abun bauta ba in ba shi ba. Hadha wa qad makatha Musa fi darihi, wannan kenan tare da cewa Annabi Musa ya taba zama a gidansa muddatan tsawon lokaci, walidan yana yaro jinjiri, indahum a wajen Fir'auna, fi hijri Fir'auna, cikin ƙarƙashin kulawar Fir'auna. To kaga wannan kenan. Abinda wannan yake nunawa shine mutumin da ka san tasowarsa, ka san yarintarsa, kuma ya zo ya ce zai maka wa'azi, abu ne wanda yake ba kasafai mutane ne suke yadda da wannan ba. Misali ka kalli iyaye, duk yadda ɗanka zai zama malami zai wahala ka ji wa'azinsa yana ratsa ka, saboda me? Saboda abin da ake cewa wai ido wa ka raina, wanda nake gani kullum. Kamar miji ne ya ce zai wa matarsa wa'azi, shi ma ba kasafai yake shiga ba, saboda me? Saboda ana tare. To da haka Annabi Musa zai fuskanci wannan ƙalubalen, saboda Fir'auna shi ya rene shi, shine uban gidan, uban goyensa. Shi yasa ma wani lokaci da Annabi Musa yake masa wa'azi, cikin abin da ya kalubalanci Annabi Musa da shi ya ce alam nurabbika fina walida, Musa ba a nan gidan ka tashi ba ne? Wala bista fina min umrika sinin, tsawon shekarunka na rayuwa ba a nan ka rayu ba? Yanzu yaushe ka zama malam, yaushe ka zama mai wa'azi, yaushe ka zama kaza? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, duk wasanka na wargi na yarinta duk ba a nan gaban mu kai shi ba. Wa kunta minal kafirin, yau shine kake ganin ka isa, kake butulce mana, yau kai zaka zo kai mana gyara. To da haka wannan kenan. Abu na biyu, thumma qatala minhum nafsan, Annabi Musa yayi musu kisan kai ya tafi. To mutumin da ya san ka ka taba aikata wani laifi ko ka shiryu, yana da wahala ka gaya masa gaskiya ya karɓa. Sai ce a wani ba da shi yake kaza ba. To Annabi Musa ya taba kisan kai a garin Misra har sai da ya gudu. Shine cikin abin da Annabi Musa zai gaya wa Allah na uzuri, wanda shi yasa yake tsoron ya koma. Wa qataltu minhum nafsan, wa qataltu minhum nafsan fa farartu minkum lamma kibtukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani minal mursalin. Ko fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani minal mursalin.
قال إني قتلت منهم نفسا.
Yawwa, qala rabbi inni qataltu minhum nafsan wa akhafu an yaqtulun. Yace na kashe musu rai kuma ina tsoron kar su ɗau fansa a kaina. To da haka wannan shine dalili na biyu na firgitar Annabi Musa. Annabawa Musa bai ce ba zan iya ba, sai yake neman Allah ka taimaka mu. To wannan shine confidence wanda annabawa suke da shi, wanda kuma haka ake so kowane mutum ya zama yana da confidence. Abu ko ba za ka iya shi ba da farko, kai ya tsorata ka, kai dai nemi taimakon Allah. Bahaushe ya ce faduwar gaba asarar namiji. Duk kankantar abu idan kika ji ba za ki iya ba, to ba za ki iya ba. Amma duk girman abu in ka sa ran za ka yi, ka nemi taimako a wajen Allah, to Allah sai taimake ka. Da ka faqafahum, shi yasa Annabi Musa yake jin tsoron su, ay yaqtuluhu, kar su kashe shi. Fa haraba minhum, ya guje musu, hadhihi almudda, tsawon wannan lokaci, bi kamaliha, a cike. Thumma ba'da hadha ba'athahu rabbuhu azza wa jalla ilaihim, sannan bayan haka kuma ubangijinsa mai girma da buwaya ya aiko shi gare su, nadhiran, dan ya zama mai gargaɗi, yad'uhum ila Allah azza wa jal, ya kiraye su zuwa ga bautar Allah mai girma da buwaya, an yi abuduhu, su bauta masa, wahdahu la sharika la, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Wali hadha qala, saboda haka ne ya ce rabbi shrah li sadri, ya Allah ka yalwace kirjina, wa yassir li amri, kuma ka sauƙaƙa min al'amurana. Ai in lam takun anta auni wa nasiri wa addi wa zahiri wa illa fala daqata li bidhalika. In Allah in baka taimake ni ba, in baka karfafe ni ba, ba zan iya ba. To shi kuma Allah yana son haka. Duk abu ko zaka iya ka nuna ba zaka iya ba, Allah ya iya maka, to a nan ne zaka ga ikon Allah. Bawa yayi saranda 100%, kamar yadda shi ma Annabi Musa haka ya faru a tarihi cikin kissarsa. Bayan a nan lokacin da yake Madiyana, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, take sai Allah ya ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Annabi Musa ya ce ya Allah, duk alherin da kai mun duk da haka ba zan iya ba, Allah ka taimake ni, ina cikin buƙata. Shine Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu, waye yake amsa buƙatar wanda yake cikin tsananin buƙata in ya kira shi? Abin nufi shine Allah. Allah ne mai amsawa. To abin da ake so kai da farko bawa, ka yadda ba za ka iya ba, ka yadda ka gaza, ka yadda ka kasa, to a nan sai Allah ya kawo maka ɗauki. Kamar yadda Allah ya ce da sahabbai, hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Da da ya ce rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji ka yalwata kirjina, wa yassir li amri, ka sauƙaƙa min al'amurana, wahalul uqdatan min lisani, kuma ka warware kullun da ke cikin harshe na. Annabi Musa yana da matsala a bakinsa, shine yana da ciwon in'ina, saboda yana yaro ya taɓa ƙonewa akan bakinsa. Ibn Kasir ya ce wa zalika, abin da ya faru kwa shine lamma kan lima kana asabahu, saboda abin da ya taɓa samunsa min al-lafgi, na ƙonewar baki, hina urida alaihi tamratu wal jamratu, lokacin da aka taɓa miƙa masa dabino da garwashin wuta. Abin da ya faru shine wata rana Annabi Musa yana yaro, sai Fir'auna ya ɗauke shi yana wasa da shi, irin wasan da manya suke da yara. To Annabi Musa sai kama gemun Fir'auna ya jijjiga shi. To wannan jijjigar ta tsorata Fir'auna, saboda jijjigar da ya ji sai ya ji kamar wani babban mutum ne ya masa. To kuma dama in ba ku manta ba, Fir'auna yana tsoron akwai wani yaro da aka ce masa zai zo ya ƙwace mai mulki. To sai hankalinsa ya dawo kan Annabi Musa, ko wannan yaron ne. To shine ya ce bari ya gane shin wannan abin yarinta ce ko kuma da gangan ne. To shine sai ya ce a kawo garwashin wuta da dabino a miƙa wa Annabi Musa a gani. Ga garwashin wuta yana hayaki yana kyalli, ga kuma dabino. To kun ga idan mai wayo ne da gangan yayi, ai ba zai ɗauki garwashin wuta ya ƙona kansa ba, dabino zai ɗauka. To shine Annabi Musa har ya kai hannu zai ɗauki dabinan, sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya bige hannunsa, sai kawai ya dadimi garwashin wutan sai ya kai baki. To a nan ne ya ƙone ya samu matsala a bakinsa. Allah ya yi haka ne don ya kuɓutar da shi daga sharrin Fir'auna, domin idan da dabino ya ɗauka ya ci, to Fir'auna zai na musamman ne. To wannan kuma sai ya iya zamowa sanadin haɗari ga rayuwar Annabi Musa, kila shi ma ya sa a yanka shi. To shine wannan ya faru, sai ya zama tun daga wannan lokacin Annabi Musa in yana magana bakinsa akwai matsala.
To shine cikin addu'o'in da ya roki Allah ya ce wahalul uqdatan min lisani, Allah ka warware min matsalar da ke kan harshe na. Da haka Ibnu Kasir ya ce wa akhadha fa akhadha al-jamrata fa wada'aha ala lisanihi wa ma sa'ala ay yazula dhalika bil kulliya. Sannan mu lura da kyau, Annabi Musa bai ce ba Allah warkar da ni duka, sai ya ce Allah ka sauƙaƙa mun. Domin kalmar wahalul ka warware, malamai suka ce ba tana nufin matsalar ta tafi duka ba, a'a da ina shan wahala wajen maganar da zan yi ta a minti 2 sai in yi ta a awa 1 ko in yi ta a minti 15 saboda nauyin in ina. To Allah ka rage min ya zama ina yin magana cikin sauƙi, mutane suna fahimta ko da a ce in ina bata tafi duka ba. Shine Ibnu Kasir ya ce bai roki Allah ya ɗauke masa cutar duka ba, bal bi haythu yazulu al kawai abin da yake so in inar dai ta tafi ko ta ragu, wa yahsul lahum fahmu ma yuridu minhu, kuma suna fahimta. Sai ce wa huwa qadarul hajati, wannan shine gwargwadon abin da yake da buƙata shi kawai. Sai ce walau sa'ala aljami'a lazala, da ku ya roki Allah cewa Allah ka warkar da ni duka, Allah zai iya warkar da shi. Sai dai walakinnal anbiya, su annabawa la yas'aluna illa bihasbil haja, ba sa roƙon Allah sai gwargwadon buƙatar su kawai. Wali haza, saboda haka ne ma ciwon bakin na Annabi Musa baqiyat, ya ci gaba da wanzuwa, akwai saura, baqiyat baqiyatun, saura ya rage. Shi yasa a wani waje Annabi Musa yana faɗa wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana, dan uwana Haruna ya fi ni fasahar baki. Abin nufi ni ma yanzu ina da ita ba kamar da ba, amma dai ta Haruna tafi. Kaga akwai sauran matsala kenan. To haka nan Fir'auna ya aibata shi da wannan, ya ce am ana khairun min hadha allazi huwa mahin wa la yakadu yubin. Kaga bayan Annabi Musa ya bar wajen Allah ya tafi wajen Fir'auna, har yanzu da matsalar bata kare ba. To a nan ne malamai suka ce yau da dama Allah madaukakin sarki yakan sa wata cuta a jikinka, ita ma ka sani halittarsa ce, baiwarsa ce, kuma ya sa ta ne a jikinka da wata hikima. Hikimomin guda biyu, na farko ita ma ta rayu, wajen kuma da za ta rayu shine jikin ɗan adam. Na biyu, kai kuma dan ka bauta wa Allah da damuwar wannan cutar da take jikinka, wanda hakan zai taimaka kullum ka rinka roƙon Allah. Ce yanzu ɗan adam da zai zauna lafiya lau bai da wata matsala, to da wuya ka same shi yana ibada yadda ya kamata. To da yawan matsaloli Allah yana sa mana su ne, cuta ce ta jiki, damuwa ce ta wani abu da muke nema mu samu ba, Allah yakan manna mana ne saboda rahama dan mu rinka bauta masa. Yanzu idan kuɗi mutum yake roƙo, zaka ga da ya samu kuɗin sai ya daina ibadar. Wani sallar dare yake dan ya samu kuɗi, wani sallar dare yake dan ya ci jarabawa, wani sallar dare yake dan kaza. To da buƙatar ta biya sai kaga ya daina, saboda wannan ita ce ɗabi'ar ɗan adam. To shi kuma Allah yana son ka ka zama mai ibada, domin wannan ibadar za ta zame maka alheri a lahira. To sai ya haɗa ka da wani dalilin da zai sa ka rinka ibadar, sai ya haɗa ka da wata matsala da ita matsalar ita za ta rinka zunguro ka kana yin ibadar. To da haka shi yasa za ku ga magabata na ƙwarai ba sa so su zauna ba matsala, illa iyaka kawai idan matsalar ta samu abin da suke roƙon Allah kar ta hana mu yin rayuwarmu daidai. Wani ciwo ne a jikinka, kar ya hana ka ibada, amma ya ci gaba da zamansa ba ruwanka da shi. To daman ciwo kuma me damuwarka da shi? Ai in ya hana ka rayuwa shine damuwarka da shi. To amma shi dan adam a san zuciyarsa ya fi so wai ya zauna successful. Shi yasa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mata ta zo ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ina da ciwon farfadiya, kuma wannan farfadiyar tana buge ni, kuma in ta buge ni sai na tuɓa kayana na yi tsirara ko a kasuwa ne. Ta ce to ka roƙa min Allah ya yaye min wannan cutar farfadiyar in daina. Sai Annabi ya ce in kin ga dama, in kin yadda, zan roƙa miki Allah ya warkar da ke duka, amma fa ba ki da garantin shiga aljanna. Amma idan kin ga dama ba zan miki addu'a ba, za ki rayu da farfadiyarki, amma na yi miki alƙawari direct in kin mutu aljanna za ki je. Sai ta ce ya ma'aikin Allah, na yadda kakkai min addu'a in warke a banni haka in mutu in je in shiga aljanna. Ta ce to amma akwai matsala ɗaya, matsalar shine tsiraicin nan da nake yi, in farfadiyar ta buge ni ko a gaban waye tuɓa kayana nake in yi tsirara, ka roƙa min Allah in daina tsiraicin. Sai Annabi ya ce to wannan ba matsala, zan roƙa miki. Sai yi mata addu'a sai ya zama ta daina tsiraici.
Yanzu farfadiyar tana nan, amma kuma ba ta faɗuwa ta tuɓa kayanta. To shi yasa Abdullahi dan Abbas duk lokacin da ya ga wannan mata sai ce kun ga ƴar aljanna, kun ga ƴar aljanna. To shine wata rana aka tambaye shi aka ce wai me yasa kake ce mata ƴar aljanna? Yace ai kun ji kun ji a gabana ta zo ta gaya wa annabi tana da kaza da kaza, annabi ya ce mata kaza da kaza. To da haka Allah damuwa da kaga Allah yake sa bayi a ciki akwai hikima. Wata damuwar alherin ka ce amma baka sani ba. Yanzu damuwar da za ta saki kullun ki ta karatun Qur'ani, wannan damuwa ai alheri ce. In an yaye damuwar kin daina karatun Qur'ani, ai kin ga akwai matsala, ba ci gaba kika yi ba, baya kika ci. Rashin lafiyar da zai saki kullun ki rinka ayyukan alkhairi, sadaka ne dan a samu yayewa, kyauta ne dan a samu biyan buƙata, sallar dare ne dan buƙata ta biya, wannan damuwar alheri ce a gare ka. To da haka koda a ce dan adam baya son damuwa, to kar ka ce wannan damuwar Allah ɗauke ta duka, domin idan Allah ya ɗauke ta duka to ibadarka ce za ta yi baya, in ibadarka kuma ta yi baya ka ci baya. To sai ka ce Allah ka yaye min gwargwadon abin da ba zai cutar da ni ba na wannan damuwar. Allah ka warware min ɗaurin da ke cikin harshe na, yafqahu qawli, ta yadda mutane za su rinka fahimtar zance na. Waje alli waziran min ahli, kuma ya Ubangiji ka sanya min mataimaki daga dangina, ma'ana ya zama a cikin ƴan uwana na jini. Allah ka sa mun wani wanda zai zama mataimaki na, shi ma ya imani da kai kamar yadda na yi, sannan kuma ya zama tare da ni wajen yin wa'azi, ta yadda zai rinka ƙarfafa mun gwiwa, domin biyu ta fi ɗaya. An gane ko? To sannan sai ce Haruna akhi, Allah na zaɓi ma Haruna ɗan uwana ya zama haka. Ushdud bihi azri, Allah ka ƙarfafi bayana da shi, wa umarnin da zaka bani, kai nusabbihaka kathiran, dan mu rinƙa maka tasbihi da yawa, domin in kai kaɗai kake tasbihi bai kai ba in ko biyu kuke yi, da haka ni ma in yi tasbihi shi ma yi tasbihi. Wa nadhkuraka kathira, kuma mu rinƙa yin zikiri da yawa, mu rinƙa ambatanka ambato mai yawa, idan ni na yi shi ma yayi kaga zai yi yawa. Innaka kunta bina basira, lalle Allah kai ka kasance mai kallo ne game da mu, ko masani ne game da mu. To a nan malamai suka ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tuna da ɗan uwansa Haruna. Ɗan uwansa Haruna yayansa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai dai Haruna ya girma Annabi Musa da shekara ɗaya. To Annabi Musa ya nuna imani irin na ƴan uwantaka na imani, domin duk abin da ka samu cikar imani shine kai wa ɗan uwanka fata shi ma ya samu, in dai mumini ne na ƙwarai kai ɗin. Domin manzo Allah ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ɗayan ku ba zai taɓa zama cikakken mai imani ba sai yana so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa na alkhairi. Ibn Kasir ya ce wa hadha aidan su'alun min Musa alaihi salam, wannan ma wata addu'a ce da Annabi Musa alaihi salam yayi fi amrin kharijiyin anhu, amma addu'ar ba shi ta shafa ba, wani ta shafa. Wa huwa musa'adatu akhihi Haruna lahu, shine yana neman Allah ya sa ɗan uwansa Haruna ya taimaka masa. Qala Thawri, Imam Thawri ya faɗa an Abi Sa'id, daga Abi Sa'id, an Ikrima an Ibn Abbas, daga Ikrima daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Annahu qala, Abdullahi dan Abbas ya ce fa nubbi'a Harunu sa'ata idhin, nan take aka nada Haruna shi ma ya zama annabi. Musa alaihi salam lokacin da aka yi wa Annabi Musa annabta tare aka yi musu da Haruna. To amma addu'ar Annabi Musa ita ta jawo annabta Haruna, ko ita ce sila. Sai ce warawa Ibn Abi Hatim an Aisha, al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito da sanadi daga Nana Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Nana Aisha annaha kharajat fi ma kanat ta'tamiru, wata rana ta fita daga Madina za ta zo Maka ta yi umara. Fa nazalat bi ba'd al-a'rabi, tana tafiya sai ta sauka a wani ƙauye akan hanya daga Makka zuwa Madina. Ta sauka a ƙauyen dan ta yi sallah ta ɗan huta. Fa sami'at rajulan yaqulu, sai ta ji cikin ƙauyawa wani mutum yana cewa ayyu akhin kana fid dunya anfa'a li akhihi, wani ɗan uwa ne a duniya ya fi wa ɗan uwansa amfani duk duniya. Ma'ana 'yan ƙauye suna kacici kacici a tsakaninsu, suna debate, wani yana tambaya wani ɗan uwa ne a duniya ya fi wa ɗan uwansa amfani. Ƙalu, sai 'yan uwan shi wannan mutumin ƙauye suka ce la nadari, ba mu sani ba.
Ƙala, sai ya ce, ana wallahi adri, ni kwa na rantse da Allah na sani. Qalat Aisha ta ce sai na ce a raina da na ji, fa qultu fi nafsi, na ce a raina, fi halifihi la yastasni, yanzu hadda rantsuwa bai togace ba, mana baya tsoron kada ya kuskure. Innahu la ya'lamu ayyu akhin kana fi dunya anfa li akhihi, ya cije ya ce wai shi ya san dan uwan da ya fi wa dan uwansa amfani a duniya. To Aisha ta ce ban dai sa musu baki ba a maganar su, sai na kasa kunne in ji amsar da zai bayar. Kala, sai ya ce Musa, Annabi Musa shine dan uwan da ya fi wa dan uwansa amfani a duniya, hina sa'ala li akhihi annubuwa, domin shi ya roƙa wa dan uwansa Haruna annabta. To kaga ko babu abin da zaka roƙa wa dan uwanka a duniya ya samu ya zama kai masa amfani sama da ka roƙa masa ya zama annabi. Dan ka roƙa masa ya zama sarki, oho, sarauta bata kai annabta ba. Dan ka roƙa masa yayi kuɗi, oho, kuɗi bai kai annabta ba. Da haka addu'ar da Annabi Musa ya wa ɗan uwansa Haruna, wanda a sanadiyarta Haruna ya zama annabi, ta nuna a duniya ba wani ɗan uwan da ya taɓa amfana ɗan uwansa irin amfanin da Musa ya wa Haruna. Aisha ta ce da na ji wannan amsa da ya faɗa, fa qultu sadaqa wallahi, sai na ce wallahi yayi gaskiya. Qultu, Ibn Kasir ya ce nace wa min hadha qala Allah ta'ala fi thana'i, kuma sai ya ce wa kana inda Allah wajiha, lalle Musa yana da alfarma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka dai yana daga cikin koyarwar addini, duk lokacin da zaka roki wani abu na alkhairi, tuna da wani dan uwanka, shi ma yi masa addu'a. Kai balma in kai wa dan uwanka addu'a bai sani ba na wata biyan buƙata ko yayiro wata damuwa, to kai ma Allah yakan sa mala'ika ya maka irin wannan addu'ar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roƙa wa dan uwansa wani abu ba tare da dan uwan ya sani ba, to Allah zai turo wani mala'ika ya tsaya a daidai kansa, sai mala'ikan ya rinka cewa kai ma Allah ya maka. Da haka yana daga cikin addu'o'in da Allah yake karɓa shine ka roƙa wa ɗan uwanka abu bai sani ba. Ba wai ka zo gabansa kana Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, wannan ya zama fadanci. A cikin dare da kake addu'o'i ka rinka sa ɗan uwanka. To shi yasa malamai magabata suna yin wata dabara. Idan mutum yana buƙatar abu baya roƙon Allah direct, sai ya samu wani daga cikin ƴan uwansa sai ya rinka cewa Allah kai wa wani. Kaga addu'ar mala'ika kuma ta fi taka. To da haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu ɗauka na darasi a ƙarƙashin wannan kisa, sannan kuma abubuwan da za su yi mana amfani ƙwarai a rayuwar mu ta yau da kullum. Da haka innaka kunta bina basira, sai Allah ya ce mai.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Ƙala, take sai Ubangiji ya ce da Annabi Musa, kad utita su'ulaka ya Musa, duk abin da ka roƙa an baka ya kai Annabi Musa. Ma'ana Allah subhanahu wataala nan take awatun mustajaba, duk annabi in yi addu'a Allah yana karɓa. Allah ya musu wannan alfarmar, ya yi musu wannan lamunin. An gane ko? To amma cewa Allah yana karɓa ba dole yana nufin nan take ba. Wata addu'ar sai annabi ya yi ta daɗe ba amsa ba. Annabi Musa cikin addu'o'in da ya yi akwai addu'ar da sai da ta yi shekara 40 sannan Allah ya amsa. To amma dai Allah yana amsawa. To amma a nan ƙala, nan take sai Allah ya ce qad utita su'ulaka, an baka duk abin da ka roƙa ya Musa, ya kai Annabi Musa. Ma'ana duk abin da ya roƙa a baya ɗin nan.
Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira. Ubangiji ya ce wala qad haqiqa mananna alayka marratan ukhra, ai mun yi maka Iz auhayna ila ummika ma yuha, tuna yayin da muka yi wa mahaifiyarka wahayi na abin da muka yi mata wahayi, ma'ana muka kimsa mata wasu dabaru a kwakwalwarta na yadda za ta yi ta tserar da kai, ta kuɓutar da kai lokacin da Fir'auna yake shirin kama kai kashe ka. Shine lokacin da aka haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Fir'auna yana tsaka da kama yaran mutane sababbin haihuwa jirajirai na Banu Isra'ilawa yana yankawa. Sai ta tsorata, lallai ta san za a zo a ɗauki wannan yaron nata a je a yanka. To shine sai Allah ya kimsa mata dabarar da za ta kuɓutar da ɗan nata. Shine Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi, mun kimsa wa mahaifiyar Annabi Musa dabara a kwakwalwarta cewa da farko dai ki fara shayar da ɗanki, kar ki tsorata, kar ki je kiyar, domin ta kai wasu matan idan suka haifi ɗan ko su yar da kayansu da kansu ko kuma su kashe, dan gwanda su ga gawarsa da idansu akan a ɗauke su rasa ganinsa. Domin uwa ko da ɗanta ya mutu ta fi samun To da haka Annabi Musa alaihi salatu wasalam mahaifiyarsa ta yi yunƙurin ita ma ta yi haka, ko dai ta ɓatar da shi ko ta kashe shi da kanta ko wani abu makamancin haka. To shine Allah ya ce sai muka sanya mata dabarar yadda za ta yi ta kuɓutar da ɗanta. Na farko muka ce da ita an ardi'ihi, ki shayar da shi da kanki. Fa idza khifti alaihi, amma lokacin da kika ji tsoro ya kama ki na wani abu zai iya samun sa, fa alqihi fil yammi, je kiki jefa shi a teku. Wala takafi wala tahzani, kar ki ji tsoro, kar ki damu, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin, za mu dawo miki da kayanki, kuma zai yi tsawon ran da har sai mun mai da shi manzo. Da Allah ya kimsa mata wannan a zuciya. To wasu malamai suka ce yadda ta yi dabara shine sai ta yi wani akwati na katako, sai ta sa idan ta ji tsoron an zo za a kama, za a shigo gidanta a binciki cewa ina ɗan da ta haifa, to sai ta sa ɗan a cikin wannan akwatin, sai ta tura shi a cikin ruwa. To amma akwatin sai ta ɗaure shi da igiya, sai ta ɗaure shi a gidansu ko a gidanta, sai ta saki akwatin ya hau kan ruwa. Duk wanda ya ga wani akwati a kan ruwa yana yawo ba zai tsammanin mutum ne a ciki ba, sai a ɗauka kawai irin tsohon akwatin nan ne wasu suka yi amfani da shi suka gama suka yar, ruwa ya ɗauko. To idan ta tabbatar da masu binciken sun gama bincike sun tafi, sai ta zo ta kama igiyar ta, sai ta jawo, sai ta dawo da ɗanta. To haka wasu malaman tafsiri suka ce. Amma zahirin Alƙur'ani yana nuna kawai ta sa shi a cikin akwatin ne ta sake shi ba wata igiya. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa idza khifta alaihi fa alqihi fil yammi, kawai in kin ji tsoro jefa shi a teku. Wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayhi wa ja'iluhu minal mursalin. To shine Allah madaukakin sarki a nan yake cewa muka ce da ita a cikin wahayin da muka yi mata, cikin dabarar da muka kimsa mata a kwakwalwarta, aniqizi fihi fit tabuti, ki jefa shi a cikin akwati. Faqdhi fihi fil yammi, ki jefa shi a cikin ruwa. Falyulqihi al yammu bisahil, shi kuma ruwan zai tafi da shi ya kai shi gaba, wanda gaɓar ruwan a nan ne gidan Fir'auna yake. Ya akhudhu aduwwun li wa aduwwun lah, maƙiyina maƙiyinsa zai ɗauke shi. Waye maƙiyina maƙiyinsa? Shine Fir'auna. To shine a can ayat suratul Qasas Allah ya ce faltaqatahu wa hazana, sai Fir'auna da jama'arsa suka tsince shi, wanda a ƙarshe zai zame musu alaƙaƙai. Ba su sani ba, domin da sun san zai zame musu alaƙaƙai a ƙarshe to ba za su tsinto shi ba, ko kuma a ƙarshe in suka tsince shi sai su kashe shi. Ubangiji ya ce wa alqaitu alaika mahabbatan minni, kuma na sanya ƙaunarka daga gare ni. Ma'ana ya zama mutane duk in sun ganka suna ƙaunarka. Su kansu Fir'auna da suka tsince shi da shi da mutanensa sai suka ga yaro ne na daban, yana da kwarjini, yana da kazar-kazar, irin yaran nan wanda Yana motsi, yana zullo kamar zai zo ya kama ka. To Allah ya mai da Annabi Musa mai irin wannan. Shi yasa lokacin da aka kawo Annabi Musa gaban Fir'auna, ga Fir'auna ga matarsa. Matar Fir'auna tana ganin Annabi Musa sai ta ji sonsa ya shiga zuciyarta. Shine Allah ya ce wa qalat qurratu ainin li walad. Matar Fir'auna sai ta ce wannan yaron farin ciki na ne, farin cikin ka. La taqtuluhu, kar ku kashe shi. Asa an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan wa hum la yash'urun. Zai mana amfani, kai ma za mu iya riƙarsa mu mai da shi ɗa, mi adopting ɗinsa. Allah ya ce wa hum la yash'urun, kai co ba su sani ba. To shine ma'anar wa alqaitu alayka mahabbatan minni